Jim kaɗan da ayyana kai harin, fadar mulki ta ƙasar Pyongyang, wato ƙasar Koriya ta Kudu, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Kim Jong-un, ya yi Allah wadai da harin tare da kawo ƙarshen irin waɗannan al'amura da suke fitowa daga ƙasar Isra'ila, tun biyo bayan dama zargin da ƙasar take a matsayin tana ayyana ƙasar Isra'ila a matsayin wani makamin sirri domin yaƙar duk wanda ƙasar Amurka ke ganin ya tsaya mata a gaba. Jagoran juyin hali na ƙasar ta Iran shi ma ya ƙalubalanci harin tare da yin Allah wadai da shi, inda ya ayyana abin a matsayin martani da kuma izina ga ƙasashen Larabawa masu danƙa wulayar jagorancin tsaron ƙasarsu a hannun ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, tare da kiran Larabawa akan su fito su haɗa kai domin ci gaba da tsaron ƙasashensu. A gefe guda, fadar mulki ta Elysee da ke Faransa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Emmanuel Macron shi ma ya yi Allah wadai da ƙaddamar da harin daga ƙasar Isra'ila, tare da ayyana cewa yana goyon bayan ƙasar Doha 100% akan ta ƙalubalanci dukkanin wani martani daga ƙasar ta Isra'ila. Ministan wajen ƙasar ta Faransa ya ayyana goyon bayan ƙasar Faransa akan gwamnatin ƙasar Qatar, inda ya ayyana cewa Qatar tana da 'yanci akan tsaro na ƙasarta, tare da ayyana yin watsi da dukkan wata barazana da za ta shigo ƙasar daga ƙasashen ƙetare. Harin da aka ƙaddamar a yankin Doha na ƙasar Qatar ya janyo babbar suka da ƙungiyar tarayya haɗin kan Larabawa, wato OIC, inda ƙungiyar ta ayyana ƙasar Isra'ila a matsayin wata wadda ke kawo babbar barazana ga ci gaba da haɗin kai, musamman ga 'yancin ƙasa da ƙasa. A ɓangare guda, Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta ƙalubalanci al'amarin da ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana abin a matsayin take haƙƙin ɗan adamtaka da kuma karya yarjejeniyar tsaron ƙasa da ƙasa. Mahukunta a yankin Doha na Qatar sun ayyana harin a matsayin babbar barazana, karya dokar ƙasa da ƙasa, tare kuma da ƙara ta'azzarar rashin zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya. To amma a ɓangaren ƙasar Yaman kuwa, Mahdi Al-Mashat, wanda ya kasance shugaban majalisar siyasa ta ƙasar Yaman, ya ayyana cewa matuƙar ƙasar Qatar tana buƙatar samun 'yancinta da ƙasar Isra'ila, wajibi ne ta fito ta haɗa kai da ƙasar Yaman domin ganin an maida mummunan martani akan hare-haren na ƙasar Isra'ila wanda ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa tare da tauye haƙƙin ɗan adam. A ɓangare guda ɗaya, fadar White House na ci gaba da ƙaryata rahoton zargin cewa Isra'ila ta sanar da ita kafin kai harin, sannan kuma ta nuna Amurka ba ta goyon bayan harin da kowane ɓangare, inda zuwa yanzu shugaban Amurka Trump ya ayyana gaggauta samar da ƙudirin doka da tsaron ƙasa tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Qatar bayan ƙalubalantar harin da ƙasar Qatar mahukunta ƙasar Qatar ke ci gaba da yi. Shugaban Amurka Trump ya ayyana cewa ƙudurin samar da zaman lafiya yana daga cikin ƙudure-ƙudurensa domin ganin an samar da ci gaba da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma tsaron ƙasar Qatar a hukumance. Shugaban ya ƙara da cewa wannan yarjejeniya da zai kulla da ƙasar Qatar za ta ƙarar da samun ci gaba, yaƙi da ta'addanci tare da ƙarfafa tsaro tsakanin ƙasar Amurka da kuma hukuntan ƙasar ta Qatar. Sai dai masu hasashe na ganin cewa wannan mataki zai kawo danƙon zumunci tare da haɗin kai tsakanin mahukuntan ƙasar Qatar da kuma Amurka a lokacin da ake cikin mawuyacin halin siyasa da kuma taɓarɓarewar tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Firaministan na Qatar, wato Al-Thani, ya ayyana cewa makaman da ƙasar Isra'ila ta yi amfani da su a hare-haren, sojojin ƙasar tare da hukumar sararin samaniya ba su iya gano su ba, ballantana har su iya tsaida farmakin kafin aiwatar da shi. Kalaman nasa na biyo bayan ci gaba da kalubalanta tare da nuna zargi akan cewa ƙasar ba ta da hannu a harin da aka yi domin kashe jagororin sulhu na ƙungiyar Hamas, inda ya baranta da dukkanin wani zargi da ƙasar Amurka da Isra'ila ke yi a kansu na cewa an sanar da su kafin kai harin, inda suka ƙara tabbatar da matsayinsu cewa ba san da kai farmakin ba, sannan sai bayan an ƙaddamar da harin da minti 10 sannan aka sanar da su, yayin da hukumomi tare da ɗaiɗaikun 'yan ƙasa ke ci gaba da ayyana zargi da tuhuma akan gwamnatin ƙasar Qatar biyo bayan cewa da sanin su aka yi wannan hari, kamar yadda ƙasar Isra'ila da kuma Amurka suka ƙara tabbatarwa. To amma shin mai sauraro, kana ganin zuwa wannan lokaci inda Iran aka yi wa wannan farmaki wanda aka yi wa ƙasar Qatar a jiya, da zuwa yanzu fa ba wannan labarin ake ba? Na tabbatar zuwa yanzu manyan rokoki da tarin makamai masu linzami sun isa garin makiya.